San karan farko da muka zo garin nan, ƙalubale uku muka jera, har yanzu ba a yi amsa ko ɗaya ba. Mun ce sun ce Allah ya ce wanda duk ya rubuta wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba dan wuta ne. Muka ce su zo su gaya mana ina Allah ya faɗa. Wallahi ba su faɗa ba, kuma ba za su iya faɗa ba. Amma za su iya karanta wata ayar, amma a gaban wa? A gaban wanda suka tabbatar bai san abin da ayar ta faɗa ba. Mun tambaye shi a ina ne Allah ya ce Alƙur'ani kaɗai Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi? Babu amsa. Sa iya karanta wata ayar a gaban wanda suka tabbatar bai san abin da Alƙur'anin yake faɗa ba. Sai masta burin burin ya ji an karanta Larabci, an kuma ce kawai ga abin da yake nufi. Za dai su iya faɗa a gaban wani, amma malami wanda suka tabbatar ya san abin da Alƙur'ani yake faɗa, wallahi ba za su iya faɗa a gabansa ba. Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah ta'ala wannan addu'ar akan group na WhatsApp da ita na wargaza yaran su ya haya masu suka ta zama yanzu da sun buɗe baki a group na WhatsApp sai su yi batsa. To zan sake maimaita wannan addu'a. Ya Allah, ina roƙonka Allah dan izzaka da buwayarka, ya Allah, Allah kai ne al-muhaiminu, Allah kai ne aljabbaru. Allah, duk wani mutum wanda yake hawa kan midiya yake buɗe baki yake yin maganganu, shi ya san ƙarya yake yi, yake ɓatar da al'ummar musulmi, da karan kansa a zuciyarsa ya san abin da yake faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, amma ya dage don ya ɓatar da musulmi ko don ya samu wani abin cin abinci. Ya Allah, ka tona masa asiri. Allah ka sa duk sanda zai buɗe baki ya yi batsa, ya faɗi maganar da ko ƙaramin yaro sai ya gane wannan ɓatacce ne. Allah ka tona masa asiri. Allah, idan su ne da gaskiya masu ikirarin bin Alkur'ani zalla ɗin nan, Allah in su ne da gaskiya, Allah ka bayyanar da su, ka nuna su ne da gaskiya, ka sanya mu mu bi su. Allah, idan mu ne da gaskiya, Allah ka ceto bayan ka waɗanda suke kallon kamar gaskiya suke yi, suke bin su. Ya Allah, ka dawo mana da su, su fahimci littafin Allah, su fahimci addinin Allah. Babu shakka abin takaici, abin kaici, aramomi masu zuwa tsangaya su yi karatu. Bawan Allah, wani tun yana ɗan shekara 7 babansa ya ɗauke shi ya kai shi makaranta, ya ci abinci mara daɗi, ya zauna guri mara daɗi, a kyare shi, rigarsa ba kyau, ruwa ya dake shi, sanyi ya dake shi, ba dan komai ba, dan ya san Alƙur'ani. Amma ya je ya yi gwargwadon abin da ya iya yi, ya sani, ya haɗu da ɗan fashin imani akan hanya, ya ƙwace masa imani, ya raba shi da Allah, ya raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce babbar asara. Mafi yawanci su ya fi farauta, ba dan komai ba. Tsarin karantarwar makaranta allo akan yi shi ne ka karanta Alkur'ani ka haddace, sannan ka tafi neman yadda za ka fahimci addinin musuluncin. Ba don komai aka tsara haka ba, saboda shi Alkur'ani shi ne fitila. Duk yadda kake so ka zama malam na haƙiƙa, wallahi idan baka da hadda Alkur'ani zai maka wahala mutane su fahimci kai ɗin malam ne na gaske. Amma da zaran aka ce kai hafizin Alkur'ani ne, duk abin da kake so ka hararo kawai ji za ka yi ayoyin suna ta faɗuwa ɗaya bayan ɗaya, wannan ta kawo karo, wannan ta kawo karo, sai ka zaɓa. Wannan shine hikima. Amma abin takaici, idan sun haddace Alkur'anin sai su ɗauki riga sai su saka, sai su sa alkyabba, shi kenan sun zama malamai. Ina ya kai bawan Allah, a lokacin ka samu fitila mai haske wadda za ta haska maka ka gane addinin Allah, amma sai ka naɗa ƙafa. Ina shawarta ku ƴan uwana almajirai masu karatun allo, ni ma product ɗinku ne, ɗan cikin ku ne, irin ku ne, nan na biyo ta nan na fara, nan na koya. Amma babu shakka ina kiran ku, ina maimako nasiha, ku ƙyale wannan tsarin. In kun haddace Alkur'ani, ku tafi ku san sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka karatun hadisi akwai wahala, karatun fiqihu akwai wahala. Ba ilimi ba ne na ragwaye, ba ilimi ba ne na mai kasala, ilimi ne na ɗan dagiya, ilimi ne na wanda yake nufin Allah ya gane addinin Allah. Akwai wahala, amma wajibinku ne ku zo ku san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku san fiqihu, ku san yadda ake yin addini. Abun mamaki, tun daga kan na ɗayan masu aƙidar bin Alƙur'ani zalla zuwa na ƙarshen su, wallahi billahi azim, Idan ka tambaye shi menene hukuncin fitsari, fitsari najasa ne shi ko ba najasa ba ne, wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Sai dai ya karanto maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ɗauko a cikin fiqihu. To ta yaya za a yi addini a haka? Babu shakka akwai wanda na taɓa tambaya a cikinsa, na ce ni ne a cikin watan Ramadana ina azumi, sai da ne azumi 15 sai na ji kawai na gaji, ba matafiyi ba ne ni, ba rashin lafiya ba ce, haka kawai na ji na gaji, sai na ajiye, sai bayan kwana 3 na ci gaba. Na ce menene hukunci na? Wallahi babu hukuncin, bai san abin da zai ce ba, sai dibi-dibi kawai. To yanzu a ce wai wannan shine malami mai karantarwa, wai wannan shi zai karantar da musulunci? To wani irin musuluncin? Wani irin musuluncin? Yan uwa, wannan aƙida asalin ta yan bazata ne, kuma faɗar da suke yi Alƙur'ani kaɗai suke bi. Yau zan gaya maku da Alƙur'anin da suke ikirari su bi wani ɓangare, wani ɓangaren su karyata. To akwai wani littafin ɓoyayye wanda suke bi, wallahi da yawa ba a sani ba. Akwai littafin su ɓoyayye, sunansa na faɗa, na tabbata ƙaramin mai ikirarin bin Alƙur'ani zalla bai taɓa jin wannan sunan ba, amma wallahi shi suke bi. Sayyidul Masihu Yaluhu fil Ufuqi. Kayi gogulin za ka ga littafin. A nan suke tsamo aƙidunsu, in suka gani a nan rubuce su ce Alƙur'ani ne ya ce. Shi yasa nake cewa suna bin wahayin shaidan. In suka ga wahayin Allah ya faɗi kaza, to sai su karanto kuma wahayin shaidan, sai su gwama, sai su yi aiki, su ɓoye wahayin Allah, su fito da wahayin shaidan. Su ne dai waɗanda Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ƴan uwa masu albarka, ina kira ga al'umma mu sani ko babu komai daga wannan kaɗai kwa iya ganewa mutumin da yake cewa yana ƙalubalantar duniya, ga wasu 'yan tsirarun mutane sun zo har garinsa, har gidansa, sun aika takarda. Kai ba ma kai ba, Musassakatul Kazzab, ba kai ba, dan Allah ko ɗalibinka turo mana, dan Allah ko ɗalibinka turo ya tambaye mu. Shi ba zai iya ba, amma kuma yana cewa yana ƙalubalantar duniya. Ya shige cikin wannan akurki ya ɓoye, wai ina ƙalubalantar duniya. Yaro ƙarami na wanda zazzare idanu, ina ƙalubalantar duniya. Wannan ya san mai duniya? Kana magana ma da harshen Hausa, da harshen Hausa za ka ƙalubalantar duniya? Ba haushe guda nawa ne a duniya? Waye ma yake jin abin da kake faɗa? Ka shige wani lungu ka ɓoye, wai kana ƙalubalantar duniya. To ga wasu 'yan ƙalilan a duniya sun zo har gida, dan Allah mu zo amsa ƙalubalen namu, ko kuma mu amsa ƙalubalen naka. Ban sani ba ko muna da sauran lokaci. Akwai wasu hadisai guda 10 da ya ce yana ƙalubalanta a zo a gaya masa wace aya suke fasarawa. Ba ma so yin magana akan hadisi, ba don komai ba, saboda idan kana magana akan hadisi su almajiran nasa ba sa iya gane me kake yi, ba su sani ba, sun dan fi fahimta wani abu kaɗan daga Alƙur'anin. Shi yasa ba ma so mu ce komai, amma ba don lokaci ba, da mun fara biyuwa ɗaya bayan ɗaya wa'annan hadisan muna haɗa su da ayoyin Alƙur'ani sai ya gane wallahi. To amma idan Allah ya kai mu gobe kuma za mu bi abin cikin salo, saboda da'awar mun fahimta akan media, tun da ba mu da lokaci. Idan gobe Allah ya kai mu za mu fara akan hadisin sa na farko, sai mun karanto ayar, mu karanto, a karanto hadisi da kanshi ma za mu saka murya sai ya karanta hadisin, kuma za mu kawo ayar da hadisin ya fasara wallahi. Sannan kuma za mu kawo masa abin da hadisin ya karantar, wanda kuma shi baya da wannan abu, baya da shi. Hadisin ya karantar kuma shi baya da shi, kuma dole ya haka. In Allah ya yarda za mu yi wannan, kuma za mu kalubalance shi kuma a wajen sa yaya abin yake. Wannan za mu yi ne kawai gwaji insha Allah. Ban san lokaci ba, da saura lokaci kuka ƙyale ni kuma. Yan uwa masu albarka, muna godewa Allah da ya raya mu, ya ba mu dama, ya saka mu daga cikin waɗanda suke ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Allah mun gode maka, ba wayan mu ba, ba zaɓa mu ba. Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi da sauran malamai da za a saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.